بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا يوم القيامة أبا القاسم المحمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها السادات الكرام، وعلى هذا أقول: قد وجدت صدق ما قال أخونا الفاضل الشيخ مالم أبو بكر ميأدوى، قد هوى من أقصر الطريق التحقيق الاعتقاد بالرسول الكريم وأهل بيته الطاهرين على عقيدة الصحيحة، فجزاك الله بخير على ما قدمت يا شيخ. Yan uwa musulmi, masoya annabin rahama na wannan waje, malamai na da iyayenmu dattijai na wannan waje, da ainihin wato abokananmu da yara da iyayenmu mata da almajirai 'yan uwana na wannan waje, duk muna yin sallama irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko muna mika godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara nuna mana wannan lokaci na wannan haɗuwa da muka yi ta ba don komi ba sai don saboda manzon Allah da mutanen gidansa tsarkaka. Sannan kuma muna sake ainihin wato ƙara godiya da kuma taya murna ga Maulana Sharif Mubarak Mai Aduwa bisa murna da ainihin wato samuwar kakansa fiyayyen halitta annabin rahama a cikin wannan wata na Rabiu Awwal 12 gare shi. Jama'a, dukkan wani wasu abubuwan da za mu faɗi ga ainihin malamanmu nan su Shek Malam Abubakar Mai Aduwa da wakilin yan uwa na wannan gari, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ma da yake hidima ce ta manzon Allah da Ahlul Baiti, za mu ɗan sanya albarka ko da aya ɗaya ko da hadisi ɗaya ko kuma wasu asar na malamai. Allah ya taimake mu, wallahul musta'anu ala ma tasifun. Jama'a, farko abinda za mu ƙara nuna wa jama'a akan shine riko da manzan Allah da kuma riko da 'ya'yan gidan manzan Allah. Wannan abu ne wajibi akan mu, akan kuma dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Kamar yadda malaminmu yake faɗi cewa wannan ƙarni ne na 'ya'yan gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi idan mutum ya tsinci kanshi a wata tafiya daban saɓanin tasu, to ka kira mutumin mai tafiya akan kuskure. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ya faɗi ainihin wato gaskiya da ƙarya, sai kuma ya ɗora mu akan gaskiya, ya nuna su, ya ce in muka riƙe su ba za mu ɓace ba, in muka riƙe su ba za mu ɓace ba. A kamar yadda malamin mu ya kawo, manzo Allah yake cewa, hadisin da Imamu Tirmidhi ya ruwaito, manzo Allah yake cewa a Sahih Muslim kuma yake cewa ana basharun, a ni kamar wato mutum ne. Na anan da yan izala kusan suke ɗauka su ce annabi kaza da kaza da kaza, wa iyazu billah. Ya ce wato ni mutum ne, ɗan aike ya kusa ya kira ni da in amsa. Sai ya ce amma inni tarikum fikum saqalaini, zan ban maku nauyi guda biyu. Ya ce ma in akastum bihima lan, kaga sai aka sa lamun nunin, kaga lan ɗin nan ba ca ya la tabillu ba, sai ya ce lan tabillu ba'adi abadan, ba za ku ɓace a bayana ba har abada. Sai ya ce kitabullah Wa itrati ahli baiti, littafin Allah da tsatsona iyalan gidana. A hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad nashi cewa da iyalan gidan manzon Allah da Alkur'ani lan ya tafarraka hatta yarda alayya alhauba yawmal qiyama. Da iyalan gidan manzon Allah da Alkur'ani ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun samu manzon Allah gaban tafkin Alkausara ranar gobe kiyama. To jama'a, Annabi sai ya ɗora mu akan mi riko da hanyar Alkur'ani, mi riko da Alkur'ani, mi riko da 'ya'yan gidan manzon Allah. To sai yanzu ai muka samu wani zamani ne na yanzu, idan ka ce Sayyidina Ali, ka ce Nana Fatima, ka ce Sayyidina Al-Hasan, ka ce Sayyidina Al-Husaini, sai a ce dan Shi'a. Jama'a, ya ce Shi'a kake, dan Shi'a. To misali kamar to muna nan akan magana Imamu Shafi'i, Allah ƙara mashi yadda. Imamu Shafi'i a muzahabarsa, idan kai sallah ba kai wa Annabi salati da 'ya'yan gidansa ba, baka da sallah. Sai aka riƙa cewa Imamu Shafi'i dan Shi'a ne da yawan yawan baituka da yake wa Ahlul Baiti. Sai ya ce to shikenan, idan ya kasance shi'anci soyayya iyalan gidan manzon Allah shine shi'anci, ya ce fal yashhadu saqalaini anni rafidi, ya ce mutane da aljanu su shaida ni ba rafidi ne. To saboda haka kaga duk abin da za a ce da kai akan 'ya'yan gidan manzon Allah, ka shirya ɗamaran ɗauka kuma ka karɓa hannu biyu. An gane wannan? To saboda haka lalle 'ya'yan gidan manzon Allah ba wato abu ne wanda yake na wasa ba, abu ne wanda yake babba, hanya ce ta aljanna wadda muka sake ta za mu iya shiga wuta wallahi. Wata rana wani sahabi na Imamu Ali alaihi salam, kada kun ji su ce to kun ji baya cewa Sayyidina Ali alaihi salam fa. To al-Imam al-Bukhari ma in yazo da sunan Sayyidina Ali ko Fatima a cikin Sahih Bukhari, alaihi salam yake cewa. In yazo kan Fatima ce alaihi salam, in yazo sauran sahabbai mata ce radiyallahu anhu. An gane wannan? Wani sahabi, Imam Ali yake magana akan alamtar ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Sai wani sahabi ya tambayi Imam Ali, ya Imam Ali yake fassara masa aya yake cewa nahanu ni'matullahi lati an'ama Allahu biha ibadihi. Yace mu ne ni'imar Allah da Allah ya ni'imta bayinsa da ita, mu Ahlul Baiti, inji Sayyidina Ali. Yace wa bina yafuzu man faza yawmal qiyama, da mu ne mai rabo yake samun rabautuwa ranar gobe kiyama. Wallahi idan za ka samu rabo sai ka yi riko da Sayyidina Ali, ka yi riko da Sayyidatina Fatimatu Zahra'u, ka yi riko da Sayyidi Hassan, ka yi riko da Sayyidi Al-Husaini da sauran wato shugabannin Ahlul Baiti har zuwa kan Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif, har zuwa kan Imamul Mahdi. Wallahi jama'a, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam fa yadda fa ya faɗi wa'innan kalifofi guda 12 fa a cikin Sahih Muslim akwai, a cikin Sahih Bukhari manzo Allah ya ce al-khulafa min ba'di 12 kulluhum min Quraish, wani ruwaya kulluhum min Banu Hashim, wani ruwaya ce kulluhum min ahad baiti. Yace zan ban muku kalifofi guda 12, ku riƙe su a bayana, ba za ku ɓace ba, ba za ku ɓata ba. Sai ya ce dukkan su daga Qurayshawa, dukkan su daga Banu Hashim, dukkan su daga 'ya'yan gidana. To sai aka zo aka ware wasu kalifofi wanda yake guda uku, wanda a tashi Sayyidina Ali alaihi salam a lokacin wato ayyimatul arba'atul muzahib ɗin nan, Imam Shafi, Abu Hanifa, aka sanya shi daga cikin khulafa'ur rashidin. Amma kafin su kalifofi uku ne: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, ba Sayyidina Ali ciki. A kannin sai Imam Malik ne, sai Imam Shafi, Abu Hanifa, aka sanya Sayyidina Ali ya zama cikon ainihin wato kalifofi huɗu. Kuma ni abun mamaki, ga hadisi muna karantar da yara a Islamiyya, hadisin Irbadi bin Sariya, wanda yake cewa manzon Allah ya yi mana wa'azi wanda yake isasshen wa'azi, zuciyarmu ta kaɗa, idanuwanmu suka zubar da hawaye. Irbadi bin Sariya ya ce da manzon Allah, ya Nabi Allah, ka annaha mau'izatul muwaddi'i, kamar mai mana wa'azin ban kwana. Manzon Allah ya ce eh, wannan hajji da na zo ta ƙarshe ce wadda take ba wata hajji ba za ta ƙara samu na ba. Ya ce fa usina, ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla.
Ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, wasam'i wa da'a walau ta'ammara alaikumul abda. Ku saurari abin da zan faɗa muku da ku yi da'a da abin da zan faɗa muku. Wanda na sajjala muku ya zama shugaba a cikin ku, ku yi masa da'a da biyayya ko da bawa ne. A wani hadisi manzo Allah ce ko da bawan ba habashiye ne, baka fata, ba balarabe ba, ya kawo ce wannan shine shugaban ku, ku bi shi. Sai manzo Allah ya ce a ƙarshe, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasiran, wanda yayi nisan kwana yana yi daga cikin ku zai ga saɓani da yawa. Ya ce fa alaikum bi sunnati, ina maku jan hankalinku da horo da gargaɗi, ku kiyaye, ku yi riko da sunnata. Ya ce wa sunnatul khulafa'ur rashidin, da riko da kalifofi na shiryayyu. To wannan khulafa'ur rashidin ɗin nan fa su ne guda 12 fa, su ne guda 12 fa wanda annabi ya faɗi. To kaga kenan sai aka ɗauke tunanin mutane akan wannan hadisin, ya riƙa fassarawa guda huɗu. Kuma wallahi babu wani hadisi, ko da'ifin hadisi ne, wanda aka samu aka ce guda hudun nan manzo Allah ya kama sunansu da wane da wane da wane. Manzo Allah ya ce da su 12, kuma bai kama suna ya ce da wane da wane a can ba. To amma kaga sai a dan a kawar da tunanin mutane akan wannan hadisi, sai aka juya aka ce ai kalifofin nan guda huɗu ne, da wane da wane da wane, shikenan. Allah ka kyauta. Jama'a, mi riko da Ahlul Baiti, mi riko da su. Wata rana lokacin da aka tsinke kan Imamu Husaini alaihi salam, aka koro 'ya'yan manzon Allah tun daga Iraki har Sham. Wani tsoho da ya zo, bai an juya lamarin, an juya lamarin, ya riƙa tsine masa albarka. Akwai Sayyidina Ali Zainul Abidin a ciki, mai shamajika, yana ƙarami, ya riƙa tsitsine masa wannan tsoho. Sai Sayyidina Ali Zainul Abidin yake cewa, "Baba, ka san ko mu su wane ne?" Ya ce, "A'a yaro, ban sani ba." Sai ya ce, "Kana karanta Alkur'ani, baba?" Ya ce, "Ina karantawa." Ya ce, "Ka karanta faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulul amri minkum?" Ya ce, "Baba, mu ne wannan ulul amri." Ya ce, "Ka karanta faɗin Allah subhanahu wataala, la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba?" Ya ce, "Baba, mu ne." Ya dinga karanto mai ayoyi, ya dinga, ka san su ilimi ba a gunsu, dama sun sha ne daga kakansu. Kuma wallahi wa'annan kalifofin guda 12 duk a zamanin su ba wanda ya kai su ilimi, ba wanda ya kai su ilimi. Hatta wata rana Imamu Abu Hanifa ya ziyarci Imam Jafaru Sadiq, ya biyo wasu mahaya mutanen Kufa suka zo. Da suka zo, sai ya biyo mutanen ayarin mutanen Kufa, bai nemi izinin Sayyidina Jafar ba ya zo gunsa, sai suka shigo zauren karatun Sayyidina Jafar a Madina. Yake cewa ya baro mutane a Kufa kimanin 3000 suna zagin sahabban manzon Allah. Saboda haka tunda kai dan manzon Allah ne, ka koma kai masu magana ko sun bari. Sai ainihin wato Imamu Sayyidina Jafaru Sadiq sai ya ce, ai ko na masu magana ba za su bari ba, domin ba za su karɓa daga gare ni ba. Kai ne farkon wanda ba za ka fara karɓa daga gare ni ba, ya ce da Abu Hanifa. Ya ce, saboda me? Ya ce, ka shigo ba da izini na ba, ka yi magana ba da umarni na ba. To kaga su wa'annan mutane fa bayan Allah nan mutane ne na hakika masu ilimi, wa'inda kuma manzon Allah ya ce mu riko da su ba za mu bace ba, kuma su za su fassara mana Alkur'ani. Wallahi malam, duk wata fassara ta Alkur'ani mai tsarki in ba daga gare su ba ne ta zama tatsuniya wallahi. Saboda haka Allah taimake mu. Ina ga lokaci na ya cika ko? Allah ka ƙara ɗora mu kai. Ina neman afuwan jama'a har na ƙara minti 3. Ina neman afuwa jama'a da Allah ya mana afuwa har mun ƙara minti 3. Allah ƙara ɗora mu akan soyayya manzon Allah da soyayya gidan manzon Allah. Kuma Allah ka sa mu mutu a cikin ta, mu tashi a cikin ta ranar gobe kiyama. Allah ka tashe mu a gaban tafkin Alkausara tare da mu da 'ya'yan gidan manzon Allah. Allah ƙara mana ƙaunar mu da san su. Allah kuma ka sa mu cika da imani. Kuma shugaba uban tafiya Maulana Sharif Mubarak Mai Aduwa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna maku fatan alkhairi da kuma mukaddami na Malam Abubakar Mai Aduwa, shi ma Allah ya saka muku da alkhairi, da wakilin yan uwa na Mai Aduwa, Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, da sauran kowa da kowa. Allah sa a tashi lafiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله.
Al'insanu makabu'un tata lisanahu, mutum yana ɓoye ƙarƙashin harshensa. Idza ta kallama zahara, in yi magana sai ya bayyana. Yanzu kowa ya san wane ne Malam Abdullahi, Malam Binyamin da ɗan Aunai. Dama an ce fa kan man tarahu sakitan wa huwa wajiman fa nuqusuhu aw ziyadatuhu fi takallumi. Wanda ga yayi shiru to ka gane wane ne shi sai in yayi magana. To muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mana yawan su, Allah kuma ya saka musu da kai, kuma Allah ya dawo ya maida su gidajen su lafiya da mu da su baki ɗaya, insha Allah.